Mata mutanenmu, mata masu farin ido, ga ɗan banzan roƙo kuma a hana ku a ji kunya mata. Mata zuma ba a shan ku sai da wuta. Mata masu abun bayarwa, dare naku safiya ta mazajenku. Ku kai mutum lahira ku dawo da shi mata. Ku sha wuya ku yi kuka, ku ji daɗi ku yi kuka. Mata masu kukan da ba hawaye ko tsino. Sannan ku mata iyayen kowa, in ba ku ba gida, in kun yawa gida ya ɓaci mata. Cikin ku damina, gefen ku ciyawa mata. A auro ku dan ana son ku, a sake ku dan takaicin ku mata. Dariyar ku tafi sata ciwo. Ku kira namiji yayan ku, ku yaye mishi aljihunsa mata. Mazajen ku su yi mulki a waje, su kuma su shigo gida ku mulke su mata. Malami ya bada karatu, ya zo gida ku bashi darasi. Mata masu yawo da kujerun zaman su, maza su ɗau nauyin wasu, su kuma su zo gida ku ɗau nauyin su. A baku kurena kuma a hana ku ku yi Allah ya isa. A baku ku sakarce, a maku faɗa kuma ku yi yaji mata. A kore ku, a kuma zo bikon ku mata. Ciyawa ba ta kada ku sai yar yaɗi mata. Butulu maganin kangararren namiji. A ci da ku, a sha da ku, a yi maku sutura, kuma gobe ku ce me aka taɓa maku. A wurin mutum dan kuna son sa, kuma gobe ku ce da shi kaddara ce ta sa ku zama da shi. Ku zalunci mutum kuma ku kai ƙararsa. Ku yi laifi a ba ku haƙuri mata. Mata masu mai da sarki bafade. Mata dangin Iblis, ko Iblis na tsoron ku mata. A ci yau a ci gobe sai ku mata. Dole a lallaɓe ku mata, in kuma an ƙiya dare ya ji.